أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وذرياته ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله, kamar da muka saba a wannan farfajiya ko feji wanda yake mai albarka, Allah madaukin sarki ya sake ba mu iko, za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya na littafi, wato risala na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahmatullahi alaihi. Wannan littafi mai tarin albarka, yau malam zai shigar mana bayani akan abin da ya shafi ɗaya daga cikin wato wasu rukunai na wannan addini namu, wanda shine wato abin da ya shafi sallah. Ya mana magana akan salatu safari a sati da ya gabata, mun kammala shi mun wuce. Wannan kuma zai sake mana magana akan wasu sallah daga cikin salloli na farillai, wato shine salatul juma'a. Ita juma'a wato rana ce wadda take mai girma, shi yasa Allah madaukin sarki sai ba mu wato wasu falaloli a cikin shi wannan rana. Na farko shine ita wannan sallah wadda take ma'abuciyar falala, ma'abuciyar girma, wanda ana yin ta raka'a biyu, wato kuma raka'o'i biyunta aka mai da su huɗu ba don mu azantar da kanmu, saboda mi rana ce Allah ya sa ta saboda mi hikima ta haɗuwar jama'a a ga fusake, sannan kuma a san menene damuwa ta musulmi, ɗan uwa musulmi ya ga ɗan uwan shi musulmi, sannan kuma ya san menene damuwar shi. Tunda Allah madaukakin sarki ya sa duk wato kowane yini akwai haɗuwa guda biyar wanda mutane da suke jama'a suke tare a waje ɗaya suke yi, to na nesa nesa wanda ba kwa yawan haɗuwa, Allah cikin hikimar shi kuma sai ya sa muku wata rana guda ɗaya cikin sati don ku haɗu, ku zamo tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, ku tattauna matsalolin da yake damun addinin ku da matsalolin da yake damun musulmi yan uwa. Ita ce wato ranar juma'a. Ita kuma wannan ranar juma'a tun farko Allah madaukin sarki ya saka wato albarka a cikinta. Yawmun azimin, rana ne mai girma, rana ce ma'abuciyar albarka, saboda kamar yadda hadisin manzo tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ambata mana, ya ce a cikinta aka halicci Annabi Adamu, wa fihi khuliqa Adam. A cikin shi wannan yini aka halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, sannan a cikin shi aka sauko da shi daga cikin gidan aljanna zuwa nan gidan duniya, duka a cikin wannan yini ne na shi juma'a. Sannan a cikin wannan yini aka karɓi tuba ta Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. A cikin wannan yini kuma Allah ya karɓi rayuwa ta Annabi alaihi salatu wassalam, a ta Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Sannan a cikin wannan yini ne hadisi ya tabbatar da cewa kiyama a ranar za ta tsaya. To kaga akwai hikima cikin a sanya muku shi ya zamo kamar wani idi, idin kuma na ibada wanda za ku je ku kusanci Ubangijinku, wanda rana ce kowane musulmi na ƙwarai yana tashi da farin ciki da shiri a cikin ita wato wannan yini ɗin. Saboda haka ko da ya yi gamdakatar da daidai cewa ita ce ranar busa ƙaho, to dama ya tashi da kyakkyawan manufa. Idan kuma aka gamdakatar ma kun tattaru a masallatai kafin Allah maɗaukin sarki ya aiwatar da wannan, kaga duka riba ne ga shi musulmi. Shi yasa babu wata dabba daga cikin dabbobi a wannan yini face tana cikin firgici, tana wato kai kokenta ga Ubangiji Allah maɗaukin sarki, saboda suna tunanin ko wannan yinin ne. Kowace juma'a haka kowace dabba take, sai dai kamar yadda hadisi ya ce banda mutum da aljan kadai, su ne kadai wato ranar za ta zo ta shuɗe ba tare da sun yi wannan tunanin ba ma, sai dai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya tunatar ya sa kuma suka tuna. To wannan yini Allah ya wajabta mana sallah a wannan yini, ita ce sallar juma'a, ta hanyar da yake faɗa a cikin wato sura daga cikin sura allazina amanu iza nudiya li salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah madaukin sarki, idan an yi kiran sallah, an yi yekuwa ranar juma'a, ladanai sun shiga kiraye-kirayen sallah na juma'a, to ku karɓa kiran Allah, maza maza ku tafi masallatai da ake yin juma'a da sharuɗanta.
Ku bar wato saye da sayarwa. Shi yasa malamai suka ce to wannan aya tana nuna haramcin saye da sayarwa idan an yi shi ranar Juma'a. A ƙarƙashin wannan aya suka fahimci, saboda an ce wa zarul bai, wannan haramci ne, Allah maɗaukin sarki ya haramta. An ce idan ciniki aka ƙulla a wannan lokaci, suna wannan ciniki ɗin fasid, ɓataccen ciniki, baya halatta a yi saye da sayarwa a yi a lokacin da ladani ya kira wato sallan Juma'a. Wannan ana maganan kiran sallah na biyu, ba kiran sallah na farko ba wanda Banu Umayya suka fara da shi, wato zamanin kalifanci na Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda. Kiran sallah na biyu shi ake magana. Wannan shine asali daman zamanin Sayyidina Rasulullahi shi ake yi, zamanin Sayyidina Abubakar shi ake yi, zamanin Sayyidina Umar shi ake yi, sai da zamanin Sayyidina Usman ya zo, saboda ni musulmi sun yawaita, gari ya girma, sana'antu sana masana'o'i sun yawa, mutane suna yin nisa. Sai a ya ce to da wannan mu riƙa faɗakar da mutane mana da wani kiran sallah guda ɗaya wanda za a yi shi kafin lokaci ya shiga, kowa sai ya faɗaka ya je ya shirya. Daga an kira sallah na biyu to ya san kuma imami zai zo ya fara kuɗuba, sai ya gaggawa ya zo saboda ya samu falalar da ake samu cikin wannan kuɗuba ɗin. Wannan Sayyidina Usman ya sa aka faru wannan. Amma farko lokacin Sayyidina Rasulullahi da sauran wannan kalifofinsa guda biyu, kiran sallah ake yi da liman ya zo guda uku, ladanai a jere, wannan yayi ya sauka, wannan yayi ya sauka, haka suke yi guda uku. In suka gama shikenan sai liman ya hau ya fara kuɗuba. Wanda shine har wanda shi wato mai Khalil yake cewa ja'izi ne ma ba sai sun yi ɗaya bayan ɗaya ba, ko da a tare in ya zamo kamar da gasa ko zai kawo wani matsala, kowa na ganin shi ya kamata ya fara, to ya halatta su yi shi tare, su haɗu su uku suna kiran sallah. Ya halatta kuma su yi shi ɗaya bayan ɗaya ko su yi shi da sauti ɗaya, duka wannan ja'izi ne a shari'ance. Amma abin da yake su suna yi ne ɗaya bayan ɗaya, kuma ladanai guda uku, kuma kiran sallah ɗaya ba biyu ba. Daga baya lokacin Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda, aka zo aka kara wato shi wannan biyu. Wannan shine a taƙaice babin da za mu shiga. Babin fi salatul juma'a, babi ne da zai magana akan sallar juma'a. Wa sa'i ilal juma'ati faridatun, ya ce kaga tafiya zuwa sallar juma'a faridatun wajibi ne, kamar yadda muka ambata a cikin wannan aya wadda muka karanta. Sannan bayan nan hadisi na manzo Allah da Allah tabbata a gare shi ya zo yake cewa ina jin kamar in himmatu in je in kona gidajen wasu mutane, in yi umarni da a kira sallah. In a kira sallah sai in umarci wani mutum ya jagoranci mutane, ni kuma in fita in zagaya in je gidajen wanda ba sa zuwa sallar juma'a in kona gidajen. Kaga wannan ya gwada maka a sunnance ma wato ita juma'a wajiba ce, sunna ce wadda take wajiba. Sannan ijma'i na umma gaba ɗaya tabbatar da faralcinta. Ita kaga kenan wajibi ce kitaban wa sunnatan wa ijma'a. Su ijma'i na malamai da sunna da littafin Allah duka ya tabbatar da ita wannan sallah. Shi yasa ce tafiya zuwa ga ita wannan sallah din faridatun, ya ce farilla ce wadda take wajiba inda julusul imami alal minbari. Amma wannan yakan zamo wajibi mutum ya bar duk abin da yake tafi daga limami ya zo ya zauna kan mimbari. To wannan duk abin da kake dole ne ka bari, duk abin da ka ƙara yi bayan nan haramun ne. Amma daga lokacin da ladan ya zo ya fara Allahu akbar, wanda liman zai zo ko kuma kafin liman ya zo, to shi wannan aka ce akwai karhanci a cikin shi daga lokacin. Amma idan liman har ya zo zauna kan mimbari zai fara kuɗuba, to daga nan kuma duk saye da sayarwa da aka yi haramun ne. Duk wani abu da aka kulla, ikala ne ko kuma tauliya ne ko kowane irin mu'amala ne, lokacin fasida ce, ɓatacciya ce. Aka ce abin da baya ɓaci shine hiba, abin da ka kyautar. Shi wannan in an yi shi ba a yi shi kan daidai ba, amma ya tabbata, ba za ka zo ka ce na fasa ba ya ɗazu lokacin liman ya zo ya hau kan mimbari, saboda haka kawo daga baya zan baka. A wancan ta riga ta zartu. Sai aure, in an riga an ɗaura shi ko a daidai wannan lokacin aka ɗaura shi, to shi ma ya riga ya ɗauru. Kawai da ya ɗaura shi ba daidai lokacin da ya dace ba ne ba, amma ya ɗauru. Me yasa? Saboda misalasun jidduhunna jiddun wa hazaluhunna jiddun. Abu uku da wasa da gaske ne, da gaske ma da gaske ne.
Daga ciki kaga akwai ɗaurin, akwai aure ba a yin shi da wasa, saki ba a yin shi da wasa, haka kome ma ba a yin shi da wasa. Wasu kuma suka ce ‘yanta bawa shi ma ba a yin shi da wasa. In ka ‘yanta shi kawai ko da wasa ne ko da gaske ne, da wasa da gaske ne, da gaske ma da gaske ne. Wa zalika inda julusul imami ala al-minbari wa akazal mu'azzinuna. Kaga sai kawo da jami'i saboda ka san shi mai kiran sallah din ba guda ɗaya ba ne ba. Ai ba masallatai yake magana daban-daban a nan ba, ko a masallaci ɗayan mai kiran sallah din ba ɗaya ba ne ba. Ladanai ne suke zuwa su kiran sallah a jerance. Shi ma hikiman shari'a ta hakan saboda maimakon wancan kiran sallah ɗaya da ake na farko da Sayyidina Usman ya ce ɗaya a ja shi a mai da shi baya sai a riƙa yin shi. To shine idan wannan na farko yayi, kaga ka riga ka ji, in dan wani abu kake ma za ka yi gaggawa dan watsa ruwa a buta wankan juma'a kafin biyun su karasa, dan ba a so liman ya zauna kan mimbari yana jira ko ya tashi ya fara kuɗuba kafin ka zo. Shari'a ba ta son haka. An fi so imami ya same ka. Idan bai same ka ba to kar ka da kuma ya fara kuɗuba ba ka nan. Shi yasa ce wato su almu'azzinun masu kiran sallah aka za suka haɗu, wato ma'ana suka shiga cikin kiran sallah. Wannan to ya haramta saye da sayarwa da dukkan sauran abubuwa, kuma wajibi ne mutum ya tafi sallar juma'a lokaci. Fil azani, cikin kiran sallah. Was sunnatu mutaqaddimatu, ita sunna wadda ta gabata abun gabatarwa, abin da aka sani a wajen malamai magabata gaba ɗaya da sahabbai da tabi'ai shine an yas'adu hina izin alal manabiri, kawai daga sun shigo su hau kan mimbari, ko shi liman ko shi ladan. Musamman imami ba a so idan ya shigo ya zo ya zauna, sai dai idan ma'abucin zuwa masallaci da wuri ne, shi al'adan shi ne haka. To dan ya zamo liman ba za a ce yanzu shikenan sai riƙa zama gida gun ba zai zo masallaci ba. Yana da yanci, shari'a ta ba shi dama, zai iya fitowa yadda ya saba. In 11 ya saba fitowa, 12 ya saba fitowa, ya fito ya zo ya zauna a masallaci ya ci gaba da sauran nafilfilinsa, in ya tahiyatul masjid ya ci gaba da lazumansa. Sannan idan ladan ya zo yana kiran sallah, shi kuma sai tashi sai ya hau bai. Wannan halal ne, ja'izi ne. Amma idan ya fito kawai dan sallar juma'a ne, to ana so yana shigowa babu inda zai yi birki face kan mimbari. Wato ba a son ya shiga ɗan ɗakin nan da wasu suke shiga su tsaya su yi nafila idan sun zo. Wannan ba a so haka ba. Fa yu'azzinuna, sai su yi kiran sallar su. Wa yahrimu hina izin albai'u, a lokacin saye da sayarwa gaba ɗaya ya zamo haramun. Wa kulli ma yashgalu an sa'i, da duk wani abin da zai shagaltar da mutum daga barin tafiya ilaiha zuwa ga ita wannan juma'a, kowane irin abu ne a lokacin ya haramta. Wa hadha azanu sani, wannan shine kiran sallah na biyu wanda ahdathahu Banu Umayyata, wanda Banu Umayya su ne suka farar da shi wannan kiran sallah ɗin. Wato su ne suka ce a riƙa yin kiran sallah, wato zamanin kalifanci na Sayyidina Usman kenan, su ne Banu Umayya su suka farar da shi wannan kiran sallah. Ana yin shi ne don faɗakar da mutane, saboda shi addini abu ne wanda yake buɗaɗɗe, ba kamar wanda wasu suka bayyaka zuciyansu ba, sai suke neman kuncin zuciyansu su danganta shi zuwa ga addini. A zuciyan ce kuntatacciya, ta kuntata kanta, saboda haka ita ke nema ta alakantar da abin zuwa ga addini. A addini abu ne wanda yake buɗaɗɗe, saboda haka shi yana marhabun, yana maraba da dukkan abu mai kyau, in ma ka san shi in ma baka san shi ba. Kadai abin da ake duba idan abu ya zo ya yi alaka da addini, to ana duba a ga abin shin zai amfanar da al'umma ne ko kuma zai cutar da al'umma. Idan zai amfanar da al'umma, shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so, shine abin da manzo tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake so, babu wani dalili kuma da za a iya zuwa a hana shi. Dan duk abin da ya muwafaka duk al'umma zai amfanar da su, to za ka ga babu kuma inda addini zai hana shi. Shi yasa sai aka farar da shi don mai faɗakar da al'umma, kamar yadda aka yi waɗansu abubuwa da dama a cikin Alƙur'ani bayan wafatin manzo tsira da aminci Allah tabbata gare shi, don mi amfanar da al'umma su gane Alƙur'ani yadda ya kamata su gane. Kamar yadda aka yi littattafai, kamar yadda aka yi a hadisai aka rubuta su duka mi dan amfanar da al'umma. Kaga abu idan zai zo zai karar da addini, zai amfanar da al'umma, ba zai cutar da kowa ba, to wannan ba sunan shi biɗa ba, ba shine ake kira biɗa ba. Duk abin da zai cutar da addini, zai cutar da al'umma, wannan ko tun da ana yin shi, to shari'a ta zo kuma za ta yake shi, za ta haramta shi, za ta hana shi, ya koma biɗa. Shi yasa ce to a hadasahu Banu Umayyata. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, lokacin da ya hada masu yin tahajjudi akan limami guda ɗaya, da ya fito ya ga sun jeru ras suna bautan Ubangiji, limami yana karatu da sauti guda ɗaya tak, kowa na saurare, sai ce kai madalla da wannan biɗa. Kaga wannan ya ambace ta biɗa dan ya gane, ya fahimci faɗan manzo tsira da min Allah tabbata a gare shi da yake cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, yana nufin duk abinda ba daidai ba, duk abinda ya zamo mara kyau ne, wannan shi ake magana, ba za ka farar da shi ka saka shi a cikin addini ba. Shi yasa wani hadisin kuma kaman ruwaya ta Imam Muslim, Allah ya kara masa yarda, yake magana man sanna fil islami sanatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Duk wanda ya kawo wani abu wanda babu shi a cikin musulunci ya sunnantar da shi, to yana da ladan shi da ladan duk wanda ya biyo bayan shi ya aikata shi. Haka kuma duk wanda, saboda ni akwai wanda ya taɓa fassarawa sai ke cewa ai ana nufin abu ne da daman akwai shi, annabi ya taɓa yin shi a sunna, amma babu wanda ya maimaita shi wai sai kai. To wanda yake gaya magana sai ya tambaye shi, to karasa sauran hadisin shi kuma, wa man sanna fil islam sanatan sayyi'atan fa shi kuma. To sai fassaran gaban sai ta warware fassaran shi wancan mai son ya kala kato ko fassaran jirgi. Wannan shi yake gwada maka kenan, to wanda ya kagi shi ma wani abu mummuna wanda babu wanda ya kagi wannan abun sai shi, daga kan shi aka fara, to shi ma yana da zunubin wannan abun da ya aikata, yana da kuma zunubin duk wanda ya bi bayan shi ya aikata. Saboda haka ma'auni addinin musulunci shine abun ake duba a gaya yake. Shi kan shi mai maka wannan magana za ga cikin addinin shi cike yake da bakin abubuwa wanda babu su a zamanin ma'aiki, babu su a zamanin sahabbai, babu su a zamanin tabi'ai, amma kuma yanzu in babu su addinin shi ba zai yiwu ba. In ka taba shi sai ya nemi ya tawili, ya ce to wasa ka. In ka ce za ka yi tawili, ka ga wancan ma haƙƙi ne shi ma kan shi ya tawili. Ba ka yi tawili ba kuma ka hana wani ya tawili. In ka yadda kai za ka yi tawili, ka ce ai banda kaza, banda kaza, a ai akwai ibada, akwai kaza. Ya ce dukkan addinin musulunci ibada ne. Dan kaga cin tuwo ne aka ce ka ci tuwo ba, da aka ce ka ci tuwo sai aka ce ma ga kaifiyar da zaka ci tuwo. In ka ci da wannan kaifiyar ba za ka samu lada ba? Za ka samu, ya zama ibada kenan. Bacci hutu ne, aka ce in za ka yi bacci ga kaifiyar da za ka yi bacci, ka kwanta a gefen dama, ka yi addu'a kafin ka kwanta, kai in kai ba za ka samu lada ba? Ya zama ibada kenan. To addini babu wani abu wanda nan gefen ibada ne, nan gefen ba ibada ba. Mu'amalar gaba ɗayan su ibada ne. Hatta kasuwa, in ka tafi cikin kasuwa kana kasuwanci, gwargwadon yadda Allah da ma'aiki suka ambata, to sunna kake aikatawa kuma ibada ne. Saboda haka babu wani abu rarrabe rarrabe addini a ce ai banda kaza banda kaza, a ai wannan shi Qur'ani da aka wasalce shi aka yi kaza aka yi kaza, a shi masallaci da aka da shi aka sa kafir aka sa speaker, ai sai ka kawo wani tawili a wannan sunan shi tawili, dan ba daga bakin wani magabaci ka ji ba, sannan ba daga bakin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya fito ba, sunan shi tawili. Mai yiwa ma ya zama qarib ko ya zama ba'id. Saboda haka baka da yancin kuma ka hana wani ka ce a shi wancan tawili, amma kai kuma tawilin ka daidai ne. Wannan sunan shi rishin adalci. Amma tunda hadisai guda biyu sun fassara kansu, wannan ya ambaci biɗa, wannan shi kuma ya fassara menene biɗan da ma'aiki yake nufi, ba su magana ta kare, ba bukatan wani kuma akai. Wal juma'atu tajibu bil misli, ita juma'a tana wajaba a wato gari da yake madaukin jama'a wanda aku ya dan fara samun birnanta, wato kamar a ce alƙarya. Wannan wal khutbatu fiha wajibatun, sannan kuɗuba a sallar juma'a wajibi ce. Da mutane za su taru su sallar juma'a ba tare da kuɗuba ba, wannan shari'a ce wajibi ne sai sun maimaita wannan sallar juma'a din. Sallar juma'a su ba ta yi ba, kawai sun yi nafila yanzu, sai a yi kuɗuba sai kuma a tashi a yi sallar juma'a. Amma duk juma'a da aka yi ta babu wato kuɗuba, ba ta wannan juma'a ba ta yi ba. Sannan kuɗuba ɗin ita wata aba ce wadda ita ba nasar ba ce, sannan ba nazar ba ce, ita ba zube ba ne, ba rubutu zube ba ne wanda ba waƙe ba, sannan ko ba waƙe ba ne ita kuɗuba. Ita a tsakanin na ake samun mata mafita, ita zajar ne, Gargaɗi da wa'azantarwa da kuma bushara. Ku yi kaza za ku samu kaza, ku yi kaza za ku samu kaza, ku bar kaza ba kyau, ku bar kaza ba kyau. Wannan shi ake kira kuɗuba, shi Laraba suke kira kuɗuba. To wajibi ne idan mutum zai yi kuɗuba ya tabbatar da ya fara da alhamdulillahi, ya yi kuma salati ga Annabi, sannan in ya gama ya kulle da wannan kuɗuba ta farko da ta biyu. Sannan a cikinta ya tabbata cewa abin da zai faɗa ɗin abin da zai gargaɗi musulmi ne daga aikata mummuna, da zai musu bishara da in sun kyakkyawa ga sakamakonsu, da koya musu kuma zamantakewarsu. Wato ma'ana wa'azi a dunkule ita ce kuɗuba, shine abin da Laraba suke kira kuɗuba. To ita kuɗuba wajibi ce a cikin sallar Juma'a, sannan wajibi ce a yi ta ƙablar salati, gabanin a yi sallah. Aka ce da limami zai zo sai ko da gangan ko ya yi mantuwa, kawai yana zuwa sai ya hau mimbari, ba sai ya hau kan sallaya, ya dubi kibla kawai sai ya rangada muku sallar Juma'a. Yana gamawa yana sauka sai hau mimbari kuma sai ya muku kuɗuba. Aka ce nan ma Juma'ar ku bata yi ba. Sai a ce yanzu a sake Juma'a, kuɗuban da ya ta yanzu ta kafin Juma'a ce, saboda haka yanzu nan gaba ne zai yi sallar Juma'a. Da zana bila kuka yi kun kawo wani abu wanda ba a yin shi a masallacin Juma'a, saboda haka kar ku kara. Wa ya tawakkau, lalle shi sunna ne mustahabiya, shi wato limami in zai zo masallaci ya riƙa dogara da sanda, wato ko kuma ya samu baka ko kuma takobi, kar ya taho dai hannun shi biyu ya riƙa tafiya da shi. Wannan ma yana daga cikin sunna, saboda sunna ce ta annabawa. Al-imamu liman ala qausin, a bisa baka wasan ko sanda ko kuma takobi, duk zai iya yi. Wa yajlisu, yana zama fi awwaliha, a farkon ita wato ita wannan kuɗuba ɗin, yana shigowa zai zauna dan limami ya kira sallah. Yana gama kiran sallah sai ya tashi sai ya yi. Yana yin ta farko, wa fi wasaɗiha, haka a tsakiyan ita wannan wato kuɗuba ɗin zai sake zama. A wannan zama an ce muhalli ne na karɓan addu'a, saboda haka ana son mutum ya yi addu'a ya roƙi Ubangiji bukatunsa. Sannan kuma ana son mutum ya tsarkake Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ɗan zaman da ya yi. To akwai malamin da yake karanta da mu lokacin ya gama da ce ana karanta qul huwa kafa uku domin tsarkake Allah subhanahu wataala. To amma ban san ina ya samu gaskiya wannan karatun ba, dan ban gan shi a rubuce ba, amma dai lokacin ya gaya mana haka. Wato qamu salatu inda faragiha, ko ana gama kuɗi ba din sai a tashi a tsaye da sallah ba tare da wani jinkiri ba. Malamai suka ce to idan aka samu jinkiri, in jinkirin ɗan kaɗan ne, ana iya jona sallar Juma'a a yi. Amma idan wata hatsaniya fa sai ta ɓarke bayan liman ya gama kuɗuba, sai ga ƙila limamin da ya zo zai yi sallah wato na Juma'a ɗin shi mutane suke so, shi kuma sai ga wanda ƙila hukuma ta naɗa, sai mutane suka yi wuf suka kawo nasu. Yana zuwa ya gama huɗuba sai ga wanda kuma ita hukuma ta naɗa, yana shigowa sai hatsaniya ta ɗan ɓarke, haya haya haya, ai ba zai yi ba zai yi ba zai yi. A ƙarshe sai aka samu aka yi control, aka daidaita, aka ce to kai tunda ka riga ka yi kuɗi ba yau ka fito da shiri, ka yi ta yau ɗaya, amma daga yau ga limai aka sai aka daidaita shi kenan. To ana gamawa yanzu sai ya hau mimbari ya sake sabo kuɗi ba, waccan ta riga ta yi expire. Abinda mutane suka ji Allah ya amfane su da shi kawai, amma dai ba za a yi Juma'a da ita ba. Shi yasa aka ce ana gama ta ita ake hawan mimbari kai tsaye kawai a ci gaba da ake hawa kan wato liman zai hau wurin sallar shi kawai sallaci mutane. Wai sallar Imamu raka'ataini, ita sallar Juma'a shine liman zai yi raka'a guda biyu, ya jaharu fihi ma, zai bayyana a cikin wannan raka'a guda biyu din bil qira'ati da karatu. Ya qara'u, yana karatu fil ula, a ta farko, bil juma'ati, ana so ya karanta suratul Juma'a. Wannan an fi so, an so haka, mustahabi ne haka din. Wa fi saniyati, a ta biyu shi ma mustahabi ne, hal ataka hadisul gashiya, karanta hal ataka hadisul gashiya. Idan ma bai karanta su, bai karanta wasu ayoyi kwatankwacin haka, kwatankwacin tsayin su. Wa nahwiha, shine ma'ana wa nahwiha din. Wa yajibu sa'yu ilaiha, yana zama wa wajibi sa'ayu tafiya ilaiha zuwa ga ita wannan Juma'a din, a ce alaman bil Misra, ga duk wanda yake cikin wannan gari ne. Duk wanda yake cikin gari ko da mil nawa ne zai taka ko ya hau abun hawa ya tafi zuwa masallacin Juma'a. Wa man ala salasati amyalin minhu fa aqalla, da wanda tsakanin shi da wannan gari da ake Juma'a din Bai wuce mil 3 ba ko ƙasa da haka. Idan ya haura mil 3, to shi kenan wannan juma'a bata zama wajibi kan shi ba. Saboda mil 3 shine inda sauti mai ƙarfi na mutum ba tare da sifika ba, iska ta nutsu, ba ta gabas, ba ta yamma, ba ta kudu, ba ta arewa, hadi'a, ta daidaitu. To idan mai ƙarfan sauti ya kiran sallah, zai iya tafiya ta kilo mil 3 za su ji wannan kiran sallah ɗin. To shi kuma ƙa'ida ta kiran sallah, duk wanda ya ji ya karɓa ne, shine daman wato amfanin shi kiran sallah ɗin. Daga ya je, to an kirawo ka ne zuwa bautan Ubangiji da aka ce wa zarul bai, ku bar saye da sayarwa, ku je zuwa sallar juma'a. To a nan ya zama wajibi ka karɓa wannan kira ɗin, izanu diya kenan. Wala tajibu ala musafirin, kaga nan na farko ya gaya maka ba ta zamowa wajibi ga mutumin da tsakanin shi da garin da ake juma'a ya kai mil 3. Kaga kenan a nan karatun da ya kunshe zai nuna maka, ya nuna maka ita juma'a ba kowane gari ake yin ta ba a cikin garuruwa. Ballantana ta zama barkatai a cikin gari ɗaya, ta zama barkatai da yawa a cikin gari da in ba gari ya girma sosai ba, hukuma ta duba ta ga ya dace a wuri kaza da kaza da kaza a yi, to wannan ba daidai ba ne ba a shari'ance. Amma wato idan gari ne ya girma kuma hukuma ta ba da daman haka, to wannan ja'izi ne shi kuma. Saboda haka a gari din ma ba kowane gari ake ba, sai garin da ya kai misali ƙarya. In aka ce ƙarya ko Misir, wato garin da zai iya rayuwa ko da ba wani gari ɗan uwan shi a kusa da shi, wannan shine garin da ya kai a yi juma'a. Shi ko garin da zai iya rayuwa ko da ba wani gari ɗan uwansa a kusa da shi, alal aƙalla za su iya ciyar da kansu, alal aƙalla za su iya yi wa kansu maganin kowace irin cuta, alal aƙalla za su iya kare kansu daga harin dukkan mai hari da kuma namun daji. To irin wannan shine garin da ake tsaida juma'a a cikin shi. Saboda haka wala tajibu ala musafirin, ba ta zama wa wajibi ta juma'a akan wanda yake matafiyi yana cikin bulaguro. Saboda mi? Ai sallah ta yau da kullum ma ta farilla an ce mai raka'a huɗu an bar masa ya biyu, to ina kuma za a ƙara ɗora masa wata raka'a biyu gyara? Saboda haka juma'a ba ta zama wa wajibi kan shi, ba sai ya shiri ya tafi juma'a ba, da sharaɗin muddin bai niyan zaman kwana 4 a garin da ya je ba. Amma idan daga zuwa garin ya yi niyan zai zama na kwana 4 a wannan gari, to a nan mazhabinmu na Imamu na Maliku, wato wannan juma'a ta zama wajibi a kan shi, dole ya yi ta. Ya ce wala ala ahli minan, hakanan ma'abuta haji baƙi wanda suke Mina can wajen jifa, su ma juma'a bata zama wajibi a kansu ba. Amma banda 'yan gari, su wannan wanda suke cikin garin Makka, ko da suna aikin haji, juma'ar su tana nan, dan mi? Su ba baki bane ba, ba inda suka je. Su ma dalili aka da yasa aka ce 'yan Mina din, saboda in an fita Mina ana yin kasaru. To tunda ana yin kasaru kuwa, to juma'a bata zama wajibi ba. Amma wanda ke cikin garin Makka, shikenan juma'a tana nan akan shi. Wala ala abdin, haka nan juma'a bata zama wajibi akan bawa ba. Bawa wato juma'a bata zama wajibi akan shi. Wala imra'atin, haka nan mace juma'a bata zama wajibi akan ta ba. Wala sabiyin, haka nan yaro ƙarami wanda bai kai takalif ba, ba dora masa al'amura na shari'a ba, shi ma juma'a bata zama wajibi akan shi ba. Wa in hadaraha abdun aw imra'atan, idan fa abdun bawa, aw imra'atan ko kuma mace, hadaraha ta halarci ta wannan juma'a din, wal yusalliha, ya sallace ta. Wato ma'ana in ya je babu laifi, ja'izi ne je, amma wajabta masa ne ba a yi ba, amma ba a karanta masa kuma zuwa ba. Wa takunin nisa'u kalafa sufufin rijali, mataiku sai su kasance bayan sahu sahu na maza kamar yadda ake sallah ta jam'i ta yau da kullum. Saboda haka mataiku ma za su iya zuwa, tare da cewa an karhanta wato budurwa tsaleliya wadda za ta ɗauki hankali ta je sallar juma'a. Wannan makarihi ne a wajen dukkan malamai. Amma saɓanin ko da budurwa ce wadda ba za ta ɗauki hankali ba, ma'ana kenan dai abin da ake nufi a nan, macen da in ta yi ado ta fito za ta ɗauki hankalin maza, ba a so ta je sallar juma'a, saboda nan ba mahaɗar 'yan unguwarsu ba ne ba kawai. Shi masallaci ne da kullum mahaɗar 'yan unguwa ne. Shi kuma duk wanda ka san shi yau da kullum akwai kunya tsakanin kai da shi. Ko da kana yin wani abu, za ka so ka ɓoye mishi, Dan kar asirinka ya yaɗu cikin al'umman da kake rayuwa da ita. Saboda haka sai ya zamo za ta je masallaci na yau da kullum ba kuma ba ne, duk unguwa ne, kowa na jin kunyan kowa. Amma in ta je juma'a, na wancan gari da na wancan gari, na wancan unguwa da na wancan unguwa sun haɗu, za su iya haɗuwa da bakon fuska, wani abu kuma zai iya faruwa. Amma kamar tsohuwa, ita ba komai ne a wurinta ba. Wala takruju ilaiha shabatun, shine shabatun yar matashiya kyakkyawa, wannan ita an karhanta wato ta zo ita wannan juma'a din. Wala takruju ila shabatun. Wa yansatu lil imami fil qutbati, ana yin shiru ga liman cikin kuduba. Wa yastaqbilu nasu, mutane za su fuskanto shi. Wal ghuslu, ana yin wanka, laha a gare ta, wajibin, shi wajibi ne shi ma wanka. Wa tahjiru, yin garji sammako zuwa juma'a din, hasanun, abu mai kyau ne. Walaysa zalika fi awwalin nahari, amma ba a ce maka tafi farkon rana ba. Wala tadayyar laha, zai shafa turare domin ita juma'a din. Wal yalbas ahsana siyabihi, zai saka mafi kyawun tufafin shi. Wa habbu ilaina, mafi soyuwa a gare mu, an yansarifa ba'da faragiha, wato yayi juya daga ya gama sallar juma'a, kada ya tsaya ya nafila ko na abu. Wala tanaffalu fil masjidi, ba a nafila fil masjidi, a cikin wannan masallaci da aka yi juma'a cikin shi, face sai ya je gida. Wala tanaffal in sha'a, zai nafila in so, kabla ha, gabaninta. Wala yaf'alu zalika al-imamu, amma liman ba zai aikata haka ba. Wal yarkal minbara, ya hau minbari, kama yadkhulu, kamar yadda ya shigo. Alhamdulillah, abin da muka faɗa dai Allah ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure daga gare mu ne da shaitan, Allah gafarta mana, ya gafarta ya mai gafarta dukkan musulmai. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.